Assalamu alaikum ya 'yan uwa musulmi. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda muke neman gafararsa, gare shi muke tuba a cikin al'amuranmu. Wanda Allah ya shiryar da shi ya shiryu, wanda ko ya kauce Allah ba hanya, babu mai iya shiryar da shi sai Allah. Jama'a musulmi, riko da addinin musulunci shi ke lamunce muku rayuwa mai daɗi, shi ke ba ku lada mai yawa. Ranar da za ka ga kowa ya ɗaura fuska, ranar idan ka yi riko da addini da kyau, dariya za ka yi. Ku tsaye da sallah yadda Allah ya ce ku yi, ku kiyaye ta ita sallan nan, kar ku yi mata riƙon wasa. Kaga wani baya tashi sallah, shi an zo an shiga, ka gan shi yana alwala, yana gudu, yana kaza kaza, ya zo duka yana kai, ba shi da amfani. Sallan baya da kyau, baya da kyau gani, amma muna fata Allah ya karɓa, ba za mu maka mummunan addu'a ba. Amma hafizu ala salah, a kiyaye sallah, don ita sallah ita ce gimshikin addini. Pole wanda za a kafa a yi beni, ake sa shi ƙasa ya riƙe benin, to shine sallah, shi zai riƙe maka addini. Mu ba da zakka idan ya cancanta ga waɗanda suka cancanci zakka, kamilatan, cikakka, min gairi naqsin, ba da tawaya ba. Idan mutum za ka ba da zakka, ka daure ka ba mutum abin da zai ishe shi, wanda bai samu ba ya haƙuri. Amma tsugur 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 tsugur, shedan sai ya dame ka a cikin zuciyarka. Wannan ma tsugurun gutsura shi biyu, she ka ba wannan kaɗan, ka ba wannan kaza. Ba haka ake ba da zakka ba. Ba ce ka ɗau duka ka ba mutane ba, amma in za ka ba da zakka, ka rufe idonka kamar yadda Allah ya baka, bai ji ƙyashin kowa ba, ya baka mai yawa. Ku ba da zakka ya ishi mutane, saboda kar su je su rinka yawan roƙo. Ita ba da zakka wajiba ce wanda take kusa da kullum an ambaci sallah, sai an ambace ta cikin ayoyi masu yawa. Da an ce ku tsaye da sallah, sai a ce ku ba da zakka. Allah ya ba mu ikon bayarwa. Na biyu, jama'a, kada ku yi rowa da ita zakkan. Ku fitar in Allah ya ba ku, ku daure, ku daure, ku azumci watan Ramadana. Kuna da lafiya, kun isa shekara lafiya, a azumce ta yadda ta zo, a fara da farko, a ƙare da farko. Allah ya ba mu zacewa. Ka nufi ɗakin Allah in Allah ya baka kuɗi da iko, ga kuɗi ga lafiya, ba bashin mutane, ka biya su sa'annan ka tafi. Domin ita ma tana cikin rukunan Islam, musulunci guda biyar, akwai hajji a ciki. Wanda ya kiyaye wayannan abubuwa, to sauran abubuwa duka na reshe-reshe na addini mai sauƙi ne. Sai ka ga Allah ya buɗa maka zuciyarka, za ka gane hanyar Allah, za ka gane hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma aƙida wanda za ka ƙulla shi ne imani. Ka yi imani da Allah, ka yi imani mala'iku na Allah, ka yi imani da littattafan Allah, ka yi imani da manzannin Allah, ka yi imani da akwai wata rana za ta zo ta ƙarshe, ba makawa za ta taho. Ka yi imani da ƙaddara. Ƙaddara ta riga fata. In ƙaddara ya zo, ka yi haƙuri mala, Allah ya riga ya kawo shi. Sai ka ce dukkan komai na Allah ne. Eh, Allah ya sa wannan abin ya zama mana kafara ko ya zama mana kaza. Kar ka tsaya kana ta surutu. Shine imani da kaddara. Abinda Allah ya kaddara da yaddansa da sonsa, ka yadda da shi. Alkhairi ne, ka yadda da shi. Sharri ne, ka yadda da shi. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da sunayen Allah da sifofin Allah. Domin ko dukkan komai da kake gani yana da aya da zai nuna cewa abin nan shi ɗaya ne. Dukkan abin da ke ban ƙasa yana da alamar da za ka iya gane wannan abu ɗaya yake. To wayannan abubuwa suke nuna mana cewa Allah ɗaya ne, shi ke sa a yi, shi ke sa a bari, shi ke da doka, shi ake bi.
Ba a saba masa. Wajibi ne a kanmu mu gode ma Allah Ubangijinmu akan ni'ima da ya mana, cikin ni'imomin da ba su ƙididdiguwa, ba su ƙididdiguwa, ba a san iyakansu ba. Kama tun daga lafiya, numfashi, ka kwana ka tashi yadda kake so. Allahu akbar. Allah mun gode ma. Wani baya iyawa, wani dare yana Allah Allah gari ya waye, ba zai yi bacci ba har gari ya waye. Kuma yana da kuɗi, yana da alfarma, an san shi wani ne, amma ba lafiya, an cire saboda jarraba. To mu tuna da irin waɗannan ni'imomi da Allah ya mana, ba su ƙidaddaguwa. Akwai daga ni'iman da Allah ya mana, ya zaɓa mana manya-manyan malumma amintattu wanda suke jan mu akan addinin Musulunci, yau wa'azi, gobe wa'azi, da safe wa'azi, da yamma wa'azi. Amma shaidan ya tsaya, malam, ya mana takunkumi a hanya. Allah ka kawar mana da shi. Yadda hukuma take tafiya, wa'azuttuka da ake yi, inda za ku gane wa'azi ya yi tasiri. A farko wa'azin nan ba a yi in ba na turmi ba. Wa'azin turmi kuma da yawa nan ba su gan shi ba, sai manya-manyanmu, yayunmu da sa'o'inmu suka gani. Daga baya sai aka zo ana wa'azi, a shiga mota a je a yi wa'azi a dawo. Sai aka ga wani abu ya fito daga Yahudu. Yahudawa ne suka sa mutane suke yi. Farkon abu ya zo, in dai don Allah ake, to zai ɗaure. Za a ga abin da ya ɗaure, ba zai yanke ba. Da aka fara wa'azin nan, yanzu izalan ma an fita wa'azi wani wuri. Kowa ma na so ya je yi wa'azi don ya samu lada. In ka bar al'ummanka, za su lalace su maka barna. Ku duba duk da wa'azin da ake yi, ku dubi yadda ƙasar ta zama. Wani shi yana neman mutum ne ya halaka shi kawai. Wani yana neman ka ka ba shi kuɗi ko kuma ya halaka ka ko kuɗi. Ba shi da wani addinin da ya ce masa ya yi haka, yana yi ne don jin daɗin kansa. Ya Allah, Allah kai ke da bayinka. Allah mun tuba zuwa gare ka, ka ɗora mu akan hanya mai kyau, ka ba mu shugabanni wanda suke masu bin hanyar ka da sunnan manzonka sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zaɓaɓɓunku shine malummanku, wanda kuke son su suna son ku, kuna sallah a bayan suna muku sallah, kuna bin su akan sallah, suna jagoranku. Sharrin al'ummominku kuma wanda kuke ƙin su, su ma suna ƙin ku, kuna zagin su, suna zagin ku. Subhanallah. Kuna la'anar su, kuna tsine musu, su ma suna tsine muku. Da manzo Allah ya faɗi wannan kashi biyu, sai sahabbai suka ce, a to in dai haka ne, wannan shugabannin ba za mu ƙaurace musu ba? Manzo Allah ya ce, la, matukan sun tsaye da sallah a cikin ku, ku bi su, ku bi su ku yi sallah, ku bi su ku yi sallah. Wani hadisin ma na cewa abin da suka ɗebo yana kan kansu, ku kuma Allah zai ba ku ladanku, saboda ba a son ƙauracewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mun nan masu kiwo ne, kowa za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Haka namiji da iyalansa za a tambaye ka. Akwai wani abin da yake faruwa, mutane ba su lura da shi ba. Kai dattijo ɗan uwana, bai kamata ka je ka hau napep ka zauna da matan wani kuna ta gogegeniya ba. Ka juya wani wuri, wai kaman baka damu ba ma cewa matan nan matar wani ce. Me yasa? Kana musulmi. Manzo Allah ya ce ku nesanta numfashin maza da mata. In yaron baya da hankali, kuɗi yake so, kai kuma tsoron Allah kake ji. Ba wuri ne wanda yake ga wajen maza daban, ga wajen mata daban ba. Sai ya ɗebo bi, za ka tafi ne, eh, sai zo tsallake, sai zai faɗa. Ha, wallahi kunya yana kama ni gaskiya. Ba wai maganan abin nan ba. Kai ma mai sauraro ka duba ka gani wani. Shekaran ka 50 ko 60 ka je ka zauna da matan wani kuma matse a cikin napep kuna tafiya. Na sha wallahi in saukan sake ɗaukan wani kuma in ƙarasa. Na sha yin haka.
Jiya wannan larura ya same ni. Ina faɗa ne don 'yan uwana kuma ku yi koyi. Ina zuwa daidai NPN can, ni da shi ne kaɗai fa, sai ga wani namiji da wani saurayi da matarsa, wai suna son su je Texaco. Suka zo kikir, na rasa yadda zan yi, sai na sauka. Da zan ce masa na fasa, shi mijin sai ya je ya zauna gaba, ya sa matan ta zauna kusa da ni. Na ce ban yarda ba. Sai na zagaya, na ce shi mijin saurayi ne, na ce sauko. Shi ya sauka, na ce je ka zauna kusa da matanka. Sai ce baba zauna don ka ji daɗi. Shi yana gani min alheri, ni kuma ina ganin haramun. Ya kamata da Allah mu kula. Wallahi sai na zauna gaba haka na mallake har zuwa wajen gidan gwamnan nan. To rayuwa haka yake, in kai kishin addini Allah sai baka lada. Kada mu biye ma yaran nan, gashi su yi ta gudu, su yi shaye-shaye, su je su yi ta karya mu. Yanzu wannan da suka ɗauko shi suka je suka buge shi, yanzu kunkuminsa ya fita. Ɗaya ɗaya ne nan ba su ji mana ciwo ba tun lokacin suna acaɓa mashin. Yanzu ku da kuke shugabannin 'yan acaɓan nan, 'yan abin nan ɗin nan, ba za ku zo ku tara su a musu wa'azi ba? Sai dai ku tattare hanya kurun a kawo kuɗin haraji. Ku karɓi kuɗin haraji, ku je ku ci ku yi kwanciyan, su je su kashe kowa ma. Malam, wanda ya gyara ya sani, wanda ya ɓata ma zai ga sakamako. Kowa za a tambaye shi in kiyama ya yi. Allah Ubangiji ka tabbatar da mu akan alkhairi. Wannan abubuwan nan da kaga ana yi, Allah baya azabtar da al'umma sai al'umman nan ta kauce. Al'umma sai ta kauce. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza abin da ke tare da mutane. Me ke tare da mutanen da Allah ya halitta? Zaman lafiya, samun kwanciyar hankali, nutsuwa, ni'iman da yake musu 100% shi yake ba su, ana zaune lafiya. In ka ga wani abu ya shigo, to sun saba ma Allah ne. Shi ne kaka gani. Shi yasa yanzu dole mu tashi mu yi ta addu'a dare da sarakuna, ku tashi ku yi ta addu'a, kada a jira wani gwamna, sai gwamna ya yi ko ai mai, a'a, kowa gwamna ne. In wani abu ya faɗo ta gefen ka, ai ba sai an je ta wajen gwamna ba. Yanzu ba yaro ne aka kashe ba shekaran jiya, ya fito ta hanya wai zai zo gida, kurum barayi suka harbe shi kawai ya tafi. Ba 'ya'yanmu ba ne suka bi hanyar Maiduguri aka je aka ƙona su motoci uku? Ku tashi a yi addu'a mana. Ga sarki, ga waziri, ga hakimi, ga wane ne, kowa na ta naɗi, ba aikin Allah. Aikin Allah shine ƙanƙan da kai, ƙasƙastar da kai da roƙon Allah. In ka fito ka roƙi Allah, wallahi Allah ba zai kunyata ka ba. Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙin wannan al'amura. Allah ka ba mu kariya da mu da iyaye, da mu da 'ya'yanmu, da shugabanninmu, wanda kuma abin ta rutsa da su, Allah Ubangiji kai musu gafara. Allah ya kare mu, ya kare dukiyoyinmu. Allah ya kare ƙasarmu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.